Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah ta'ala godiya. Allah ta'ala mahaliccinmu, Allah ta'ala abin bauta na gaskiya. Allah ta'ala mai iko, masani, makaɗaici, mabuwayi, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu wannan santa mai albarka. Muna gode masa, muna yabo gare shi. Muna salati da sallama ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da masu bin su da kyautatawa zuwa tashin alkiyama. Muna ƙara yi wa Allah ta'ala godiya da ya kawo rayuwar mu wannan yini na Juma'a, 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1448, kuma 14 ga watan August 2026 miladiya, kamar yadda ake faɗa. Muna wannan santa na Modibo Muqaddam Umaru Islamic Center Kumo, a wannan zaure na Alqadi Abubakar na faɗa, Allah gafarta masa, wanda ake karatun hadisi a cikin, insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya raya mu cikin musulunci kamar rayukan muna masu imani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa magabatanmu, iyaye da kakanni da malamanmu da jagororinmu da suka rasu. Allah ya sa su na gidan aljanna. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan gari namu na Kumo, Allah ka sa wannan gari albarka da zama lafiya da ci gaban musulunci. Wannan jiha ta mu ta Gombe, Allah ka bata zama lafiya da aminci, sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Wannan haɗuwa da muke, Allah ya mana albarka a rayuwa, ya fahimtar da mu addini, ya samu aikin da zai yarda da shi, ya ba mu sakamako, ya yafe mana kurakurai da muke aikatawa. Wannan damuna Allah ya sa mata albarka. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 36 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على مؤسر يسره الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه.
لم يسرع.
رواه مسلم.
To, alhamdulillah. Wannan shine hadisi na 36 a cikin wannan Arba'una Nawawi. Na hadisi ne wanda kamar yake rawahu Muslim, amma ba Muslim kaɗai ya rawaito hadisin ba. Imam Ahmad ya rawaito shi, Tirmidhi ya kawo shi, Ibn Abi Shayba cikin Musannaf ya kawo shi, Imam al-Baghawi cikin Sharh Sunna mujalladin farko ma shi ne ya kawo wannan hadisi. Amma suna kawo shi da babin ilimi da babin, kamar Muslim ya kawo shi ne a babu fadl ijtima'il abin nan, wato mutane su haɗu wajen karatun Qur'ani, shine babin a cikin Sahih Muslim. To amma yana da darussa masu yawan gaske, kuma wanda ya rawaito shi Abu Huraira, Sayyidul Huffaz, wanda baharul ilmi, wanda Annabi sallama ya masa addu'a, duk abin da ya karanta baya mantawa saboda addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa. Allah ya ƙara musu yarda. To hadisin ya zo da darussa na dubba da kudaitarwa sosai sosai, wanda duk Allah ya taimake shi ya ɗauki addinin sashi aiki, ya ci ribar rayuwa wallahi. Allah ka ba mu iko. Yana cewa man nafasa an mu'mini
من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا.
Duk mutumin da nafasa, bi ma'ana azala au kashafa au farraja an mu'minin, ya ɗauke wani mutum mu'mini baƙin ciki na duniya, to Allah zai ɗauke masa baƙin cikin lahira. Haka ya faɗa ko?
نعم.
To ya gina kalmar kurba.
Ma'anan kurba shine baƙin ciki da masifa da bala'i da ya samu ɗan adam. A cikin jerin masifu, kurba yana cikin gaba gaba, yana cikin gaba gaba. Domin kalmar bata zo cikin Qur'ani ba, amma kalmar karbu ta zo. Allah ta'ala ya kira kalmar karbu sau huɗu a Alƙur'ani mai girma. Yana faɗi game da bala'in da ya faru kuma Allah ya yaye. Farko yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul man yunajjikum min zulmatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufiya la in anjana min yau min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Wa min kulli karbin. Ka gani? Ya sake kira cikin surar Anbiya, addu'a Annabi Nuhu. Wa Nuhan iz nada min qablu fastajabna lahu wa najjaynahu wa qawmahu min al-karbil azim. A ganin ma kira karbu Annabi Nuhu. Ya sake kira Annabi Nuhu cikin surar Safat, yake cewa laqad nadana Nuhun falani'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim. Na huɗu, cikin surar Safat nan ma ya ce laqad mananna ala Musa wa Harun wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim. Sune su huɗu Alqur'ani. Kowane karbu wato wani bala'i ne, Allah sai ya yaye shi. To nan akwai wanda ɗan adam zai iya yayewa ɗan uwansa mumini bala'i ta hanyoyin da malamai suka yi bayani. Duk wanda Allah ya taimake a sanadinka, ka yaye mutum baƙin ciki na karbu wanda ya hana shi ci, ya hana shi sha, ya hana shi barci, duk wani motsi ya hana shi, kai ka zo ka yaye masa, to ka jira yaye wanda Allah zai maka ranar kiyama. Domin karbin ranar kiyama yana da yawa, kuma ya fi na duniya ninkin ba ninki. To alƙawarin Allah shine aljaza'u min jinsil amal. Tunda kai wannan, to Allah zai maka na lahira. An gane? To da me yake yaye karbu? Malamai sun ce ana yaye karbu da abu huɗu. Kowanne kai amfani da shi wajen yaye karbu gwargwadon munasabar abu. Shine mu yaye karbu na bi nafsihi, da kansa. Ya aiki da kansa wajen yaye wannan karbu ya da mutumin, ko ya damu dangin wani mutum, ko mutumin da kansa. Za su yi farin ciki danginsa da shi kansa. Ya amfani da kansa, da rayuwarsa, ya yaye wannan karbu. Na biyu, bi malihi. Ana yaye karbu da dukiya. Mutum ya zo ga marar lafiya, ana neman kuɗin jinya, kuɗi masu yawan gaske. Dangi an buga ba samu ba. Wani ce, "Nawa ne kuɗin jinyar?" "Kaza ne." Sai ya biya. Ya yaye masa karbu da dukiya. Ana yaye karbu da dukiya. Ya biya kuɗi, aka masa aikin samun lafiya. Kaga ya yaye masa karbu. Kuɗi kawai yake aiki. Duk yawan dangi in ba mai wannan kuɗin, sai dai ta zama da ta fama da wahala. Yi, ba yawan su ake magana ba. Ana magana wa zai kawo kuɗi a yau mutumin nan aiki. Musamman ya gamu da wani irin bala'in da sai an yi aiki. To, ana yaye karbu da dukiya. Na uku, ana yaye karbu da jahu, wato darajar mutum. Mutum yana da martaba da daraja, zai sa baki a samu biyan buƙata. In yayi magana, to za a samu warware matsala. Ko ba gane ba? Shine bijahihi, shine darajar mutumin. Sau da yawa muna ganin waɗansu mutane manya, in sun sa baki abu, to an gama. A nan garin muna da abin ya daɗe tun muna da jima shekaru masu yawa. Ya samu aiki a banki. Headquarter banki suna Kano. Ya je documentation ko ganin manaja ɗin, general manager ɗin gaba ɗaya. Yayye ya gan shi, sati guda yana layi baya ganin sa. A zo tun safe, ina har a tashi. Ƙarshe ya ce, to yanzu tunda Allah ya sa akwai babban mutum a nan gari wanda Najeriya tana ji da shi, kuma abokin babansa ne, da Suleiman Kumo, Allah ji kansa ya gafarta masa. Ya samu dokta ya ce, ni da dan wake, ana son ka, na san babanka ne. Me ya faru? Ya ce gaji gaji. To Allah ya kaddara shi general manager ɗin mutum Borno ne. Shi dokta shi ya sa hannu aka bashi mukami. Eh, kawai sai ce, gobe ka zo mu je. Mu je da kai, ce, za mu je mana, me zai hana? Ka yi ta fama wahala ba ku gan shi ba. Suka tafi wani dogon gini a Kano nan da bankin yake. Suka je suka da dokta suka hawo lifta suka kure. Duk inda suka zo da ma buɗe hanya yake, buɗe hanya yake. Aka buɗe hanya, aka fidda mutane ciki, ya shiga ciki. Mai gidan fa ya kawo ka, mai gidan yana ta nuna damuwarsa, shi general manager ne. Yace ɗana ya samu aure, ya yi ganka, aiki ya maka yawa, bai yi ba. Ina ake, kai, sorry for overstay, ina ba yaron haƙuri. Ya tsaye da shi wai. Me yake so ki kaza kaza kaza? Nan take na tsaye, yayi wannan, yayi wannan, ya kammala. Ina ke so ajiye ka? Yace Gombe. Ce an gama. Dokta, don Allah ba sai an zo ba nan gaba. To amma kun bai zo ba nan. To kaga wannan karbun sa an yaye masa ta hanyar darajar mutumin da yayewa. To irin wannan zaka sa mutane su zai buga waya sa baki nan take Allah sai buƙata ya biya. Ana yaye karbu na huɗu shine addu'a. Mutum ya shiga cikin wani karbun da ba zai iya fita ba sai da addu'a.
To addu'o'in da zaka masa ko shi zai da kansa, to ana buƙatar addu'o'i. Domin wasu karbu aka ga Annabi Nuhu addu'a yayi ko wani izna da min qablu ko gane ko? To kaga duk addu'o'in suka yi, Allah ya yi musu karbu. To karbun da zaka samu ko ya same ka kai addu'a, ko wani dan uwanka ya taya ka addu'a, yana da muhimmanci. Akwai abin da ya faru ga sai Aliyu dan Abu Talib, khalifa na huɗu, Allah ya ƙara masa yarda. Ya shiga cikin wani karbun munan humum, damuwa iri-iri. Damuwar da ya shiga kuma shine farko, ba tare da manzon Allah a raye. Wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Ba Fadima matarsa, ba Abubakar, ba Umar, ba Usman. Abin da ya ƙara masa bakin ciki kuma shine wanda aka ba su cikin aljanna tare da su suna yaƙarsa, Talha bin Ubaidillah da Zubair bin Al-Awwam. Hadisi ya zo duk tiket ɗinsu ɗaya, hadisin Tirmidhi, amma suna yaƙarsa. Ai ga zai samu damuwa ai. Tiket ɗinsu ya zo tare, hadisin da Abu Ibrahim bin Auf ya rawaito. Suna yaƙarsa a gefe, wanda su sun shaida ma wannan dalilin wannan yaƙi. Ga Muawiya yana can wajen ƙasar Sham yana tara sojoji, za a kawo Aliyu hari. Ga Khawarijawa suna ta mitin ya za a ɓadda rayuwarsa. Kullum mitin ɗin Khawarijawa. Mai sauƙi shine in yana sallah zo suna habaici kusa da shi. Aya zai je amma yana nufin munan manufa. Aya kuma ayar Qur'ani. Musamman almajiransa ne shi karantar da su Alqur'ani da tafsiri. Amma da ya fara sallah sai kawari sai zo. La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wani shi suke. Wani kuma ya zo ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. To wannan kaga ayin Qur'ani ne ai. To amma saƙon wai shi suke so ji saƙon. To shi ne fa Aliyu ɗan Abu Talib ya shiga cikin babbar damuwa na wannan matsaloli manya-manya, musamman za a ana ta mitin ya za a ɓada rayuwarsa. Kusan ya shahada ne cikin watan Ramadan, wayewar Juma'a a Kufa, yana limancin sallah. Abdurrahman al-Muradi ya sa ramar takobi ya kashe shi. To a cikin addu'o'in da Aliyu ɗan Abu Talib ya yi, ya ce Allahumma inni ashku ilayka ujari wa bujari. Ba taɓa jin wannan kalmomi ba. Yana cikin hadisi Ummu Zar'i, da wanda ya karanta hadisi Ummu Zar'i ya san wannan kalmomin. Larabawa ne suka zo su 11 mata suna ba da labarin mazajen su. Hadisi wanda mashhurin hadisi wanda Buhari da Muslim suka rawaito, wanda ake karanta shi a zaurukan hadisi da dama. Shekaru 5 baya na ba da asami a kansa, nace sauƙi bin hadisi, suka samo shi. Mutum da suka sauke mutum 3000, saboda yana da tsananin buƙata a karanta shi a san shi, saboda duk wani balaga da kasa yana cikin hadisi Ummu Zar'i. Hadisin na Aisha ta ruwaito shi. To a cikin matan ta faɗi muna da halin mijinta, mijinta munin halinsa ga munin halinsa. Ta biyu fa, ke me zaki ci kan mijinki? Ta ce ni ba zan ci komai kan mijina ba, abin da zan faɗa mai kyau a kansa. Ni la abusu khabarahu inni akhafu Allah azarahu in azkuruhu azkur ujrahu wa bujrahu. Shine shi ma Ali ya ɗauki wannan kalmomi. In kun ce sai na ma labari kan mijina, sai dan faɗi ujar. Ma'anan ujar shine jijiya ne mai wani uruku ne mai kama cibiya ya murɗe mutum ya kashe shi. Bujar yana kama laka ya kashe ta, mutumin ya mutu. To mijina duk gaba da baya haka ne, ta gaba wahala, baya ma wahala. To shi da Aliyu yake cewa Allahumma inni ashku ilayka ujari wa bujari, saboda ya shiga cikin damuwa da wahala, yake roƙon Allah ya yi masa wannan bujar da ujar da bujar. Kalmomi ne larabci wanda masu abin da sun san ma'anar su. To amma yana cikin wannan hadisin da na karanta, kaga yana da idan mutum ya shiga cikin wani damuwa iri-iri. Yanzu mutum da ya karanta amma yajibul mutarra idza da Allah ya aiko wani ya zo ya kashe ɗankin na faɗi, kaga ai addu'a ce ta fitar da shi. Da ya roki Allah, Allah ya kawo manzonsa kamar yadda bawan Allah din ya faɗa. Yace ni manzon mai jibul mutarra idza da'ahu ne, shi ya ce yanzu taimake ka da yaddansa. To ana son mutum ya zama addu'a tana kawar da abubuwa na bala'i. Ko da cikin aljawabul kafi na Ibn Qayyim, wato addu'a wa dawa, ya ce addu'a da bala'i suna bugawa ne. In addu'a ta ƙarfi ta ture bala'i, in addu'a ta sako sako bala'i zai ture addu'a, to bala'i ya zo ya mamaye. In kuma sun ƙarfi dukansu za su ta bugawa ne har nan da irin rinjaye ɗaya. Haka ya faɗa muqaddiman abin da addu'a wa dawa, saboda muhimmancin addu'a wajen kawar da karbu. To wannan su ne matakai guda huɗu na kawarwa mutum musulmi karbun da ya dame shi da duk wata damuwa. Karbun nan, ka san rashin kuɗi ma karbu ne ba. Ha na a subhanallah. To kaga shi hankali kuma mutum ka ya san ko kenan. Don alhariri yana cewa abin da yake cikin kawar da bakin ciki, kuɗi yana ci, yana wasa kuɗi. Yace mustashidin tatallazu jamratuhu asarra najwahu fala nashiratuhu. Yace mutum da ya hasala ran sai ya ɓaci, Ido ya yi ja, yana jansa, yana kwacewa, yana kai kafa. Ya ce ga ɗan rafa, ka cika masa hannu. Da Allah ka bar magana. To an bari, a kiyaye gaba ne, an bari. Saboda abin da ya lafar da shi wannan garwashin kuɗi. Ya ta baku ya wuce, ya wuce. Saboda me? Kuɗi, kuɗi ya yake wannan wajen. To kaga karbin wani karbin sa maganar kuɗi. Yana son buƙata da kuɗi bai da su. Karbu ne ai. Ko ba illa sai rashin lafiya kawai ba. Rashin aljihun ma matsala ce gaskiya rayuwa. To Allah ya ba mu mai albarka, za su biyan buƙata ko? Ba a tara da yawa ba ya zama juzaf. A in ya zama juzaf ba sa ba. Allah sauke. Na'am.
ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا
To man yas ina ce man satara ne ko ba shi ne farko? Ko man yasara ne?
من يسر.
Man yasara ala musir. Wanda ya kawo sauƙi wanda ya shiga cikin kunci. Allah zai sauke masa kuncin duniya da lahira. Amma wajen karbu ya ce ba zai yi masa na duniya ba, na lahira zai yi. Dan dan adam ba rabuwa da karbin duniya ko da dan kaɗan ne. Zaka mutum babban mai kuɗi ya tara dukiya miliyoyi ko biliyoyi. Ya zama ya shiru wurin saɓace, ya ƙi ci ya ƙi sha. Ba a raba da karbu ba, ga dukiya, wani ga mulki, wani ga karatu, amma yana shiga cikin damuwa. To wannan ba a rabuwa da shi. Shi yasa shi ba zai bi alƙawarin yayi karbin duniya ba, na lahira zai yayi. Wanda ba shi ake nema yayi na lahira ai ko. Amma wanda yayi mai sara ala musirin, ke sara Allah fi duniya shi kuma wal akhirah. Ka samu mutumin da ke musir wanda bashi ya masa yawa, ya rasa yadda zai yi, to ka yayi masa wannan bashin. In kai ne, ka yayi masa, ka yafe masa. Don wa in kana zu usratin fa nazaratu ila maisara. In ya shiga cikin wani kunci to Allah ƙyale shi sai an samu dama. To yaye mutum damuwa shi ma yana nan a rayuwa ana ganin sa ya shiga cikin kuncin rayuwa ba yadda yake. Allah ya haɗa shi da wani mutumin kirki ya yaye masa damuwarsa. An taɓa labarin wani shugaban ƙasa na mulkin soja. Ya zo Kaduna bayan ya gama abin da ya kawo shi Sarkulu Jaji, sai ya zo gidan gwamnati. Sai tambayi labarin wani classmate ɗinsa a secondary a Kaduna. Aka ce yana nan, yana nan, yana nan. Me yake ce? Gaskiya yana aikin leburanci ne, na fakaneza ake na facin ƙarin iska da abubuwa. Ya ce a je a ɗauko shi. Shugaban ƙasa ce a ɗauko mutum, ai mutum ya kuɗance. Ya arziki Allah. Je a ɗauko shi. Ya tura wani soja da wani daga gidan gwamnati aka tafi. Aka same shi yana jina jina. Shugaban ƙasa ce, shugaban ƙasa ya tuna da ni, bai manta da ni ba ce, ake ka zo. Bari in je in canza kaya. Soja ya ce, a kai kai, no, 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 shiga mota kawai. Shugaban ƙasa ya ka ce wai za ka canza kaya? Yana dama dama. Suka gaisa da shugaban ƙasa, suka tuna baya. Yace baka manta da ni? Yace wanda rage ba mana. To mu wallahi wannan abu da tuna kai wallahi ka min komai wallahi ko baka min komai ba haka ma yayi na gode maka. Yace zan maka ma Allah me yake ne? Ce gashi gashi. Sai compliment ɗinsa. Yace to ya rubuta ta bayar rubuta zuwa ga FCT minister. Raise the bearer above the poverty level. Sai su gine ta shi.
Above the poverty level.
Eh, above the poverty level. Kada sake talauci daga yau. Ka riƙe wannan, kar ka bai kowa, ka bai minista hannu da hannu. Kai ka raka shi guje. Aka sa wani daga gidan gwamnati raka shi wajen ministan Abuja na wancan lokacin. Ya duba ya ga san abin da shugaban ƙasa ne. Wai wannan babban bako ne. Ya kai shi hotel mai tsada. Ya ba mu kwana 2. Ya ba da allocation na fili. Ya sai da filin ya kawo musu miliyoyin kuɗi. Ya ce gashi. Gaban ƙasa ne ce a maka wannan abu. Kaga ai ya yi masa damuwa. Ya yi masa damuwa. Akwai wani kuma shi na biyu amma shi ya ɗan sha wahala. Shugaban mataimakin shugaban ƙasa ne a Najeriya. Sai ya zo gari sai ya tambayi labarin wani. Ashe baya gari. Wani fatin da ke je tambaye ni. Vice president ne ai ba zama ai. Kawai sai tafi Abuja. Ya buga ya buga bai gan shi ba. Aka ce ai ya ma tafi London amma zai wuce Umra. Wani biya kuɗin tiket ɗin jirgin sama je haɗu a Saudiya. Don ma bai gan shi ba. Sai ya ce duk za a yi ne abu ɗaya za a yi a roƙi ADC ina Abuja a buɗa maka je ka gan shi. ADC ya ce ba matsala, in dai abokin sa ba matsala a buɗa masa, amma dai ya san irin da zai zo, kare zo kusa da ba su yana susa, za a ɗauka ko da abu ne ko da taɓe taɓe haka ya shiru wa sai ko ya cije shi shiru. Security mana za su yi ta wani ka sanu aljihu ina za su yi ta wani za su yi waje da kai. Ya ce wallahi bai ko maciji ya sare shi ba zai magana ba. Allah sauke. To ADC ya masa alƙawari, cika alƙawarinsa kuma ADC. Aka zo National Mosque Abuja. Ga Vice President ya zo ya matsa ya matsa ADC ya buɗa masa ya matsa ya matsa ya zo kusa da shi ga su. Kyakkyam. Ya yi sa'a ya same kusa da shi. Aka yi ruku'u. Aka bugo shi a ƙasa ce ranka wajen ka na zo ba. Ka ba sallah daga wani ba.
Zai rama nasa.
Sallah daga wani ba.
A sujada kasan da muka ya riƙa wajen kana zuwa. To ya gaishe kuma ya masa alheri. To ya yi masa damuwarsa. To ana yaye damuwa mafi yawa in ka ji damuwan duniya. Eh? A'a, sallah ta ɓaci wannan. A yau da gangan magana ai. Ba da kanuwa ba ne. Yanzu sake wata. Kada juma'a ce amma dai za ya. To kaga yana da kyau mutum a ce ka yaye mutane damuwarka. In Allah ya baka damar yayewa, Allah zai yaye maka na duniya da lahira. Don Allah mu zama muna taimaka mutane wajen yayewa. Idan ka san zaka iya, don Allah ka je ka yi. In mun san za mu iya, mu je mu yi. Don aka masu damuwa da yawa, damuwa iri-iri idan mutane kowa da irin nasu damuwar. To Allah ba mu ikon yayewa na.
ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة.
Wanda ya suturta musulmi, suturtawa ma'anawiya da hissiya. Hissiya shine babu kayan sakawa a jikinsa, gidansa yana buƙatar a ɗaga mar katanga, ko dangan gidansa ana ganin iyalansa. Suturta gida yana cikin ka masa sutura, ka masa gini mai kyau, banɗakinsa ya cika ba inda zai je sai je anguwa, a yashe masa, a biya kuɗi a gyara masa. Duk yana cikin suturta musulmi, sutura hissiya. Sannan ga tufafin sakawa, ga abubuwa da dama da aka masa. Akwai suturtawa ma'anawiya. Kana da labarin wani abu da yake da shi mara kyau, ko ya wani laifi tsakaninsa da Allah, ba tsakaninsa da wani ba, yana buƙatar ɓoye abu, to ka ɓoye abu, Allah zai taimake kai ma ya ma sutura duniya da lahira. In ka fallasa, matsala ta faru. In dai ba an san abun ba ko shi zai faɗa ba, amma ka ga yawan abu, to ka rufa masa asiri. Rufin asiri yana da kyau. Yawwa, in dai ba shi zai faɗa ba ko kuma yayi mujahara. In yayi mujahara nan kuma shi ya jawo kansa, ya zo ya laifin a fili inda kowa zai gani, to ɓoye yawan nan laifin, kai kuma ka gan shi, to kau da kai, kar ka faɗa kowa. Wannan rufin asirin da ka masa, Allah zai rufa maka kai ma duniya da lahira. Yawwa, domin ɗan uwanka ne ya samu zamiya, ka rufa masa asiri, to Allah zai rufa maka kai ma asiri insha Allah. Na'am.
والله في عون العبد ما كان العبد في عون
To wallahu fi auni abdi, lalle haƙiƙa Allah yana tare da taimakon bawa. Ma kana al-abdu, ana cewa ma dama, kuskure ne wannan ruwaya, bata inganta ba. Ma kana al-abdu ne fi auni, ba a cewa ma dama al-abdu, an yi shi gyara wannan ruwayar in ma ta inganta. Yawa, ma kana al-abdu fi auni akihi, duk da yana jin ajaza min jinsil amal. Idan kana taimakon bawa, taimako na abinci da zai ci, suturar sakawa, dan kuɗin kashewa, zai yi wata tafiya, lafiyar jikinsa na iyalansa, ka ɗauki nauyi ka taimaka, ko ya rasu ka biya masa bashi. Zamanin yanzu nan zaka samu wanda zai zo ce ya biya masa bashi, duk yana cikin taimakon bawa. To Allah zai taimaki wannan bawan. Ai kaga mutumin da ya taimaki marayu, ƴaƴansa ba za su gaggara shi ma. Wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wani mai jin tsoron ƴaƴansa su gayyara, ka taimaki ƴaƴan marayun waɗansu, ran da suka zama marayu, Allah zai tallafa musu. Allah zai kabe tallafa, domin shi ma ya tallafa marayun waɗansu, to an tallafa wa nasa. Yasa ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan khafu alayhim to falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Yaje taimaki marayu ta hanyar ciyar da su, tufatar da su, sama musu makaranta da ɗaukar ɗawainiyar su. Duk yana da muhimmanci a rayuwar mutum musulmi. Yau musulmi wannan abu ya taimaka. A babin wannan akwai babin iƙala. Babin iƙala yana cikin yaye mutum damuwa, kawo mutum sauƙi. Me iƙala? Mutum ya zo ya same ka a shago kana sai da waya misali, ya ce ina son waya mai kyau da Allah, wato Android mai ɗan abin haka. Ya sayi waya 80,000, ya biya ka bashi da kwali. Ya zo gida sai ga matsalar marar lafiya, sai ga matsalar ɗan makaranta zai koma, sai ga kai gaskiya sayan wayan fa na yi garajin sayan wayan. Sai ya koma wajen shagon mai waya. In mutumin ahlus sunna ne mai addini, wane don Allah na samu damuwa, wannan waya don Allah taimake ni abin kuɗi na. Shine iqala. Duk wanda ya iqala, Annabi sallama ya faɗi hadisi cewa man aqala musliman aqala Allahu asratahu. Duk wanda ya warware mutum musulmi ciniki, Allah zai raba masa damuwarsa na ranar kiyama. Shi yasa Imam Shafi'i ya ce aqil asrati wa fa bi hadhihi min qasdi qasdiya hananaka ya Allah ya rafi al-hula cikin Shatibiya. Ya Allah aqil asrati, ya Allah damuwoyi na dake warware mini ya Allah. To iqala babin kasuwanci yake karantawa. In ka samu wanda ya san addini, ko kuma ka sai da kayan kamar ka ba kuɗin ka, ba laifi ba ne. Duk ana yin sa babin iqala, ba bai taba abun ba. To amma wanda bai san addini ba, jahili, to kasuwa ƙarya ce, kasuwa ƙarya ce, haka zai faɗa. Ni ma sai mai da kayan da na siya kenan. Wannan ya jahilci.
Iƙala yana cikin abin da ake warware mutum ya zo da damuwa, ya saya amma ya ga abin buƙatar kuɗin ya taso, to ka bashi kuɗinsa, karɓi kayanka. Allah zai maka warware maka matsalar ka ranar kiyama. Shine babin iƙala. Iƙala kenan, ana babin karanta wannan abin duka. Taimako ne, yana cikin aunu bil ma'ruf, ta'arufu bil abin nan, aunu da ɗan uwanka, ka taimake shi, kuma Allah zai ba gudunmawa da taimako. Kai ma damuwarka Allah zai warware maka. Ko kuma ka sai da kayan, ka zo ka ce da Allah ga abin ga abin nan, ga kuɗin ka ban kayana, yadda ya baka, ba a yarda da ƙari ko ragi ba. To nawa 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 zan rage kenan? A'a, kar ka rage ko ka bashi kuɗin gaba ɗaya. Kai ma Allah zai maka naka. Ai ba kullum kowa zai maka ba. Za a samu wanda naziri zai zo, ba zai zama kowa duk wanda ya sai kaya zai dawo ya ce a canja mara, a bashi kuɗinsa ba. Amma wannan damuwa ne ya dame shi. To in ka masa haka, to Allah zai warware maka ainihin wato abin da ɗinka ranar alƙiyama. Na'am.
ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
To an shiga babbar magana. To wannan babin To wannan babin shi ake kawo wa hannun hadisin ma. Duk wannan an samu falala ne kawai. Asalin ginshikin hadisin wannan masal kadiri da kuma ijtima'in mutane wajen karatu Alqur'ani mai girma. Duk wanda ya shiga hanya neman ilimi, to Allah zai sauƙaƙe masa hanya zuwa aljanna. Ilimin shari'a. Akwai ilimin fiqh guda biyu. Akwai fiqhul akbar da fiqhul asgar. Fiqhul akbar tauhidi da usuluddin da aqida. Fiqhul asgar shine ayyukan ibada da furu'a. To duka ana buƙatar mutum ya san su. Ilimin da ba zai rayu bauta Allah ba sai da shi, to dole kowa ya neme shi. To shi neman ilimi yana da matakai da ake bi. Matakan kuma su ne: matakin neman ilimi, bai san komai addini ba, dole sai fita ya neman ilimin nan, ya bauta Allah da ilimin da ake bauta Allah da shi. Ba a masa uzuri bai zauna gida ba. Duk inda ilimi yake je nemo wannan, kowa an yi wannan abu, an masa wannan ka'idar. Amma wanda ya san yana da farlu aininsa, in ka duba cikin muqaddima na Asal Madarik, ya ce mutum da ya iya sallah, ya san karauku na musulunci, a cikin musulunci, ya san sallah da yake take gyaruwa da shi, me yake bata ta, duk ya sani, duk kallu da ya sani. To shi fita neman ilimin su, shi ana buƙatar abu biyu kafin tafi neman ilimi. Na farko, yaddan iyayensa, uwa da uba. Kaga wancan ma neman yaddan iyaye ba, wanda bai san komai ba. Wannan sai iyaye sun yadda, uwa da uba sun yadda, sun yadda. In ba su yadda bai zauna, kada tafi. Tunda ya san harkokin mu'amalan sallah, ya san abubuwan da shi arkanul islam ko kuma arkanul iman, duk ya sani. Bayan iyaye sun yadda, a shawarar malamai istikhara. Istikharan nan shine in Allah ya bashi yadda ya fita ya nema. Don akwai fita da rashin fita. Kar ilimin ya zo ya zama na fariya ne. In ya zama na fariya, to ba na Allah ba ne. Zai je ya samu ilimin yana fariya da shi, ya karantar da mutane samu su shiga aljanna, shi ya shiga wuta. Domin da duk mai neman ilimi da zai nemi ilimi li yubahi bihil ulama aw yumari bihi sufaha, yana cikin wuta. Ya nemi ilimin ne saboda ya jaye da malaman garin su ko malaman ƙasar su, yana ja da su. Ya nemi ilimin don ya yi musu da jahilai wanda ba san addini ba. To wannan ilimin Allah bai yarda da shi ba. Amma in ya yi istikara wajen neman ilimi, akwai manyan malamai su Imamu Shaukani, dan ƙasar Yaman ne. Zai fita neman ilimi, suka ce a'a, ba su yarda ba, iyaye ba su yarda ba, iyaye suka ce ba su yarda ba, kana da karatu daidai gwargwado. To Allah ya sa ya bi musu biyayya, bai fita wajen ƙasa neman ilimi ba. Duniya ba inda ba a zuwa neman ilimi wajen Imamu Shaukani, saboda ya iyaye sun ce ba su yarda fita ba, ya zauna a gida, kuma Allah ya yi ilimin albarka. To haka abin. Amma abin tsoro shine idan ilimi ya sa mutum ji da kai, ilimin ba na Allah ba ne, ba a da shi ba. Akwai wani lecturer da yake zuwa ne mai yana ya fito ya gama PhD sa. Abin mamaki shine wata jami'a ne ba nesa take da mu ba. Abin da ke faɗa wa 'yan undergraduate ɗinsa, 'yan Arabiya, yana gaya musu, kalle da kyau, ni ɗin nan kafa bikum fakrar doktor idarisukum. To kaga doktor idarisukum kawai sai su saka sai su fariya. Kai, me amfanin wannan ilimi? Eh, akwai wanda sun yi ilimin gaba ɗaya ba su da ko takardar junior secondary school, kuma duniya ta da ilimin su. Yanzu Muhammad Lamin Shankiti bai wuce shekara 40 da rasuwa ba, amma bai je duk wata nizamiya bai je ba, amma kuma malamin farfesa ne a jami'a. Ga su malam sun je jami'a sun gani. Aka ce za masu interview, saboda ka'ida ce, ce shek shahada, sai ce ashhadu an la ilaha illallah. To akwai shahada da ya ce wannan? Eh, abin da ya faɗa kenan. Dole suke sannan suke da Kul ayyu shay'in akbaru shahada. Ka gani? To ba a son ilimi. Akwai abin da Imam Al-Ghazali ya faɗa. Wallahi duk wanda ya karanta shi inda ya kai matsayin malanta sai ya zubar da hawaye saboda abin da ya tsoratar, musamman wa malamai. Da ya kawo wannan mujalladin farko ne ya Ulumuddin, ya ce min al-ulama'i, haka ya faɗa farko, man yakhzunu ilman la yuhibbu an yujada inda ghairihi huwa fi dark al-awwal min an-nari. Yace akwai malamin da ya tuka ce wani irin nau'in fannin ilimi, baya so a ce wani ya san wannan fanni. Yace wannan haka yana karambani yake, kai karambani yake, shi kadai yake so ya sani, yana darku ula minan nari. Domin ya ƙwace ilimi, ilimi na Allah ne, me kai ce ba wanda ya san wannan sai shi? Wannan ya halakar da rayuwarsa. Yace akwai wanda kuma mai ilimi ne, ba masa gyara, da kamar gyara ta kai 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 wannan din ma akwai shi, yana cikin darku sadi shi kuma minan nari. Wala sai ka darku guda bakwai, duk malamai kuma ƙirga wallahi. Ya ulumi farko farkon mujalladin farko. Saboda me? Ba a son ilimi. Shi yasa Malam Albani, Allah masa rahama, malamin hadisi, ya ce fa in kunta tadri, fa in kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta la tadri fa in kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu azamu. Yace fa in kunta la tadri fa tilka musibatu, amma in kunta tadri fal musibatu azamu. In kace baka san abu ba, kana cikin masifa. In kace ka sani, masifin ka fi ba. Ah, ba wuya ka zo kai ta ji da abu. To ilimi yana da matakai guda biyar. Matakai guda farko shine zuwa makaranta neman ilimi, shine istima'i wajen karatu, ji daga shehi mai ba da karatu, sauraro, istima'i, da fahamu, da yaji ya fahimta ya fahimta, da hibzu, da amalu, da intisharu. Sune matakai guda biyar da ake so mutum ya samu ilimi, ya yi mataki bayan mataki bayan mataki bayan mataki. Haka zai kafin ya hada ya aiki da shi, duk da ba zai zama shaɗi dole ba, amma dai ya sashi aiki sai ya haɗa shi ne na ƙarshe. Don su ne matakan ilimi. An za a fita neman ilimi, abu ne mai kyau a fita neman ilimi, a kuma neman yardan Allah, a yi tawali'u. Duk mutum mai neman ilimi mai ji da kansa, matsala ta same shi a rayuwa. Ba mutumin da aka ce garanti ne shi mala'iku suke masa addu'a da suke saka fuka-fukansa a kansa kan mai neman ilimi. Ɗalibin ilimi ya fi kowa martaba cikin mutane, saboda me? Kullum a cikin neman ilimin yake, yana kan nema, yana kan nema, yana kan nema, yana kuma tawali'un neman ilimin, ya kiyaye ƙa'idojin mai talimi ya faɗa. Akwai bulgatun ne, akwai menene, ga ya ƙirga su ko da irshadu ustazi, yadda zaka'i da mai ya ƙirga su, to ya kiyaye su. To yana kiyaye abin da yake karantawa, yana neman irshadin malami, yana ɗora shi abin da yake daidai. To wannan shine matakai da ake bi neman ilimi, musamman ilimi na sanin Ubangiji Allah Ta'ala da haƙoƙinsa. Shine mafi girman ilimin da mutum zai nema, eh, aikin da Allah zai karɓa. To abu ne neman ilimi muhimmin abu ne. Akwai wanda suke sun yi doguwar tafiya. Akwai babi cikin Sahih Bukhari, rihila cikin neman ilimi. Yace ga Jabir bin Abdullahi ya tafi yan wata guda wajen Abdullahi bin Unais, ya koyi hadisi ɗaya ya dawo. Har ƙasar Sham ya tafi wajensa. Ya tafi da hadisin ba bai san da mutane ba, shi ya je ji wannan hadisi. Ya yi guzuri wata guda da abun hawa da abinci, tafiyan wata guda. Ya koyi hadisi ɗaya ya dawo. Duk Ibn Hajar ya yi wasu da suka tafi neman ilimi kasu kan hadisi ɗaya, banda Jabir dan Abdullahi ne, wanda wajen Abdullahi bin Unais. To an ce a tarihin duniya wanda ake jin kamar ba kamar sa a yawon neman ilimi, ba kamar Ahmad bin Hanbal, wanda ake cewa Imam al-Sunnah wal Jama'a ko. Ahmad bin Hanbal kasan yana da hadisi sama da miliyan 1 da ya haddace a kansa. Sannan kuma neman ilimin sa, kamar da ayyukan na karanta a wani littafi da ya rubuta, Hilatullahi al-Ghaliya, abin nan Silatullahi Ghaliya kai. To a ciki ya kawo babin ilimi. Sai ce Ahmad bin Hanbal saboda yawon neman ilimin sa da za a ware kilomitin da ya zaga ya kai ya zagaye duniya saboda fita neman ilimi. Yace ya zo zai je Yaman wajen wani malami, sai gaishe ya zo harami, kuma zai tambaye su masail ne. Yace ba zan tambaye, sai ya koma Yaman din sa bi shi tambaye shi, saboda ba ilimin martaba. Ka gani Imam al-Bukhari irin hidimar da yayi ilimi, shi ma duk hadisin zai rubuta, zai rubuta hadisi sai Allah ya raka'a biyu ya rubuta wannan hadisi. In aya zai rubuta, kasan yana budewa da aya. In ka lura farkon Sahih Bukhari, inna auhana ilayka ne Kama da yana nuhi ko shine farkon aya da ya fara kawowa, sannan sai hadisi innamal a'malu binniyat ɓangaren hadisi. To duk ayan da zai rubuta sai ya zo nan ɗakin baki, ƙofar ɗakin wajen multazam, ƙofar ɗakin Kaaba, ya shigar da ayar cikin asalin copyright din. In ya zo rubuta hadisi, rawa zaki tafiya Madina, ya shigar da hadisi cikin littafin da zai shigar. Haka ya taro duk hadisin da ya rubuta a rawa da ya rubuta, duk ayan da zai rubuta a ɗakin Kaaba ya rubuta. Ka duba nisan da ba abin hawa zamani, shi ne mai tajin 400 daga Makka zuwa Madina, amma haka yake tafiya da abin hawa, ba abin hawa zai rubuta wannan abubuwa duka. Kaga mun lura ne mu lalaci ya mana yawa, neman ilimin ya gagara. Kana anguwa ɗaya da wanda Allah ya sa fi ka sanin abu, ba za ka zo ba. Wannan shine matsalar mutane ke. Yana so kuma shi aljanna ko a haka. Aljanna ba ta da arha ai. Aljanna ta mai aiki ne ba ta mai rabo ba ne. Kaje aljanna ta ba ta mai rabo ba ne. Mai rabo in ya aiki zai samu rabo, amma ni tsabar rabo ne. Ai kaji abin da Yusuf Qaradawi ya faɗa, ya ce talabul janna biduni amalin zambu min zunubi. Neman aljanna ba aiki zunubi ne ba. Kana wasa da Allah zaka ce Allah zaka aljanna kawai zai baka aljanna ba abin da kai. To aiki za a yi kuma sai an nemi ilimin nan. Shi yasa masu ilimi suke da martaba cikin dukkan al'umma gaba ɗaya. Su ne Allah ta'ala ya jera sunansa shi da mala'iku da malamai, sai suka san shi. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ulul ilmi. To su ne duk wanda ba su ba, in wajen tsoron Allah ne malamai suke tsoron Allah. Kaga shi dole a daraja harkar malanta da ilimi da kuma neman su. Musu ne warasul anbiya'i. Don ma a fara da abun bai ce warasul rusul ba, sai ce warasul anbiya'i. Don annaba sun fi manzanni yawa ai ko? To malamai su ne magadan su. Me za su gada? Ilimin da annaba suka gadar shi za su yada. To saboda haka harkar ilimi a nemi gwargwadon iko, kuma a sa shi aiki, kuma a yi tawali wajen neman sa, kuma nema don Allah, kuma ikhlasi cikin neman sa. In ba a samu ikhlasi ba, matsala ta faru. Matsala ta faru. A girmama wanda ake neman ilimi wajen su. Ta'alim shi yasa daga malamin mu yana karanta littafin ta'alim ma zauren ilimi da zauren Gombe, shi Sheikh Taliyawa, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya buɗe ta'alim kwanan ma littafin ta'alimu ta'alim shi yake saka bayan ya gama da wancan littafin da yake karanta. Saboda me? Mafi yawa wajen ladabin muna ƙarancin sa. Ƙarancin ladabin kuma, in ba ladabin kuma ilimin ba zai amfani ba. A samu ladabi wajen ɗalibin mai neman ilimin. Allah subhanahu wataala ya wa Annabi Musa ladabi. Da ya zo ya ce farko tukun ana rabbuka, ni ke ce ki sha daga ubangijinka, fakalana alaika innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa naktartuka fasmi lima yuha. To ya gama masa shimfiɗa, ce to ni ana Allah la ilaha illa ana. To wannan sanin Allah kuma ya taso, sai ba saki ladabi tukun. To ka san Allah kuma, dama ya san Allah fa, amma dai ya nuna masa ga abin da yake aka dora masa a kansa saboda muhimmancin sa, ya sa shi a ladabi. To ladabi yana da muhimmanci da tawali'u da duk mutumin da yake ɗalibi ne mai neman ilimi. Ilimi sai albarka. Mu samu addu'o'in malaman da muke ɗaukar ilimi wajen su, mu roƙe su addu'o'in su, mu kiyaye ƙa'idojin su, abin da suke abin da to duk wanda ya sha wahalar ilimi sai ya samu wannan abu. Domin ba a samun ilimin da rahatul jism, hutun jiki. Inda zai albarka ilimin to za a abin nan. Shi yasa wani lokacin malaman da mafiya suke ba ƙa'ida wa ɗalibi, su ba shi wahala, in ya zuciya ya tafi har abada ya rasa ilimi kuma. Amma in ya daure dai, wa ma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ardi, zai daure, duk wahala zai daure. To wannan kaga shi haka ake so. Sai ce ya kuma.
وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده.
To wannan shine hadisin da shi Imam Muslim ya kafa hujja da ya kawo shi. Falalan ijtima'in mutane wajen karatun Qur'ani a cikin kitabul zikr wa du'a wa istighfar ya kawo hadisin. Sauran kuma sun kawo kitabul ilmi. Yace mutane ba za su haɗu ba a cikin baiti min buyutillahi. Shine masallaci. Dan ya ce fi buyutin azina Allah an turfa'a wa zikra fi hasmuhu. Masallaci ne. To sun haɗu a masallaci suna karanta Alqur'ani. Suna darasin Alqur'ani. Sai me? Illa nazalat ko? Me farko?
ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم
Yawwa. Sai nutsuwa ta lulluɓe su. Sai me kuma?
وغشيتهم الرحمة.
Rahama ta lulluɓe su. Sai me?
وحفتهم الملائكة.
Mala'iku su kewaye suna roƙa musu gafara. Wa zakarullahu fi indahu. To shike mu tsaya nan. To ya ake haɗuwa a masallaci ai karatu? Akwai matakai guda biyu da ake yi wajen haɗuwa karanta Alƙur'ani a masallaci.
Amma fa koda ba masallacin ba ne, za a iya kuma aji, don an ce koda baitul ribat ana haɗuwa a yi karatu a ciki. Amma dai abin da nassin hadisin ya faɗa, baitin min buyutillahi, wanda kuma ittifaqan masallaci ne. Kisa ko sadakatun jariya, masallaci ne number 1 a ciki. Shine masallaci ya fi komai a cikin sadakatun jariya. To wannan yadda za su haɗu su yi karatu, matakai guda biyu ne. Matakin farko, su karanta shi dukansu a murya ɗaya, musaffa na murya ɗaya, wannan an yarda da shi, saboda akwai salon sauti da ɗaga murya da sauƙi murya, don akwai makamata cikin karatun Qur'ani. Wani wurin ana so a ɗaga murya, wani wurin a rage murya, musamman ɓangaren hikayoyi ne wannan. To wannan ana so salon zubar da wakafin su tare, tsayawa tare, komai tare. To su yi wannan ya halatta, amma a babin ta'alimi, ba babin ta'abbudi ba. In sun ce babin ta'abbudi sun yi bidiya, dan ba a ta'abbudi da musaffa. Yawwa, ana ta'alim ne da ita kawai. Ina fata an fahimta. Yawwa, ana ta'alim da ita, koyon karatu da ita, ba ibada ba ne mai zaman kanta ita musaffa. Amma an yadda duk haɗu a murya ɗaya. An fahimci wannan? Na biyu ya kasu kashi biyu shi kuma. Sai a sa safa safa, shafi shafi. To na farko ya karanta shafin farko. Idan ƙira'a za a yi, to ƙa'ida ne fara da Qalun. Na biyu Warshu, har zuwa Duri a Kisa'i, shine na ƙarshe cikin 14, in ƙira'a bakwai za a yi misali. To ana bin shafin ɗaya ne, amma bambancin ƙira'a ya sa wannan zai karanta da wannan shafin, wannan ma wannan shafin, wannan ma wannan shafin. An fahimci wannan? Ko kuma na biyu, ƙira'a ɗaya za su yi misali, za su yi ruwaya ɗaya. To in wanda ya karanta wannan shafin, wannan na biyu shafin gaba, na uku shafin gaba, na huɗu shafin gaba, ba wannan shafin ba. Saboda ai ɗaya ke maimaita kenan ko? In bambancin ƙira'a ɗaya ce ko ruwaya ɗaya ce, da ba ka san idan muka zo ajin hadda, idan baƙo ya zo ce a karanta masa Qur'ani, ce ya akar maka lawo qira'arwa kuma ruwayarwa kuma ɗariƙarwa har yanzu. Sai mun tambaye shi tambayoyi guda uku. Eh, to a karanta min ruwayarwa ne, an gane ko, qira'arwa ne, ruwayarwa ne, sannan kuma ɗariƙa bai ba ko shaɗibiya, duk wannan kuma sai faɗi wanda za a ɗauka a ciki, to sai a karanta masa. Duk ɗalibai sun san wannan mafi wajen masu yin jami'in kirawoyi. To in za a yi kira'a iri ɗaya ne ko ruwaya ɗaya, to shafin da wanda ya karanta na biyu shafin gaba, na uku shafin gaba, har zuwa a zagaye. Ina fata an fahimci bambancin su. Amma idan kirawoyi za a bambanta, to shafin wannan shine shafin wannan ma, amma kira ya bambanta su. Ba sai ko muna gane bayani. Haka malamai suke bayani. Idan an gama, to sai a zo a yi darasin Alƙur'ani kuma. Don ya ce sun karanta shi yau wuce ta darasin sa. Ko da ke so Al-Imran haka ya faɗa. Yace ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Sai a zo darussa. To me za mu fara? Eh, to mu ɗauki mutashabihi mana. Alqur'ani yana da mutashabihin sa. Akwai Imam Muhammad bin Abdullah al-Iskafi, ya rubuta Durratut Tanzil. Yace Alqur'ani mai ayoyi 6,000 nan da 200 da wani abu, 4,000 sun yi kama. 4,000 kaman sun yi kama da juna. To wannan kamannin ake so ɗalibi ya san su. Wannan aya an faɗe ta a nan. To ina kamantinta a wani wuri, me ya bambanta su? Eh, sun bambanta wajen jera su. A'a, iri ɗaya ne, harfin bi harfin ne. Ana samu ai. Wannan aya an maimaita sau kaza, can an faɗa, can an faɗa. A'a, an ƙara kaza, an rage kaza. To amma an sun yi kama wajen mutashabihan su, to ana so mutum ya san waɗannan wuraren. Saboda an zo tambayoyi wajen ta'alimi ko wajen tambayoyi wajen musabaka, akwai ana buƙatar kamar irin su ƙasar Egypt suna musabaqatul ahfaz, wa yafi ƙarfin hadda. Akwai littafin da ake cewa Hidayatul Murtad. Hidayatul Murtab na Imam Sakawi. Duk mutashabin Qur'ani ya busa, ya waƙe su a baiti duka. In ka san baitocin, ka san mutashabin Qur'ani. Ina son ja wani baiti, duk da dai kar a ce na ba aji muke ba. Ya zo ja wata aya cikin Suratul An'am. Sai ya ja ta Suratul Ghafir. Farko sun iri ɗaya ne. Amma gaba an juya ayoyin, kalmomin an juya su. Amma nan iri ɗaya ne. A cikin Allah ta'ala ke faɗi cewa, "Zalikumullahu rabbukum, la ilaha illa huwa, khaliqu kulli shay'in." Haka ne ko? A Suratul Ghafir, "Zalikumullahu rabbukum, khaliqu kulli shay'in, la ilaha illa huwa." An juya abun kenan. Ko ba gane an juya abu. Nan an juya, haka farko sun iri ɗaya ne. Iri ɗaya. An gane ko? "Zalikumullahu rabbukum" iri ɗaya. Nan Suratul An'am, la ilaha illa huwa, ya fara tahlil.
Khaliqu kulli shay. Nan kuma khaliqu kulli shay'in la ilaha illa huwa. Kaga yayi kamanni sosai. To wannan ake so in kada mu a tsangaya muna da wannan tsari. Idan mun karanta wuri zan ce to a duba shafi kaza, musamman mu ɗauki sunan shu'ara'i. Shafi na biyu muna da kala tara. A jere suke, kala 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 har guda tara. Mun san su, eh, mun san su. Waye fara? Wani kaza ne ya fara. Kala fir'aunu ma rabbul alamin ko? Kala yawa yawa har zuwa inda ce kala fati bai biya ko inda ke ce ka zo da abin. Yawa to guda tara aka jero shafi na biyu a dan Madina. Kala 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 har guda tara a jere. Ce ka san kala tara? Yace ana sani mana, suna wuri kaza. To ka sani. A gaskiya ban san su ba. A to sai a gaya maka. Yana cikin mutashabin Qur'ani wanda ake so mutum ɗalibin Qur'ani ya san wannan misalan. An gane ko? Sai kuma mu zo ga ainihin rubutu. In an zo katul Qur'an, kalmar rahamatu nawa aka dinke ta, nawa aka buɗe ta wajen rubutu kenan. Kalmar la'anatu nawa aka dinke ta, nawa aka buɗe. An gane ko? Duk akwai su a lissafe, ba wai haka suke yake rubuta su yadda aka daba ba, a'a, suna nan daban. Nasha'u wanne ne aka masa kadul adi, wanne ne kadul qur'ani? Me kadul adi alu baki da alhamza shi fi yawa. Guda ɗaya cikin suratul Hud shi ke da wawun da alhamza a sama, nasha'u shi daban yake da sauran rubutu, kuma dole haka za a rubuta shi. Wanda ya saba rubutu ma an tsine masa albarka. Yi saboda akwai la'ana wanda ya canza rubutun Qur'ani. Kwarai da gaske dole a kiyaye a rubuta shi yadda yake. To kaga yana cikin tadabburi da sanin lissafe lissafe da sanin abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an sani. Lokaci ba zai bar mu kada sauran bayanan ba, idan mu tsaya nan kawai sai an samu nasaba ta rana insha Allah. Na'am.
ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه.
To wannan yana gaya mana fa wajen aiki. Yanzu muke maganar aljanna. Duk wanda aikinsa ya ja baya da shi, ya sake ya sakaci bai aiki ba, to dangantakarsa ba za ta kai shi aljanna ba. Ko ba gane ba? Dangantakarsa da wani babba mai daraja. Annabi sallama ya faɗa Banu Hashim wannan magana mai ƙarfin gaske. Yace Banu Hashim la ya'tini nasu bi amalihim wa taduni bi ansabikum. Kar mu da zo ranar kiyama da aiki abin sha'awa ku ce ah mu dangin manzon Allah ne ku yi aiki ba, a'a sai ko ya aiki. Dangantaka ku da ni da ku ba zai yi ba sai kun yi aiki. To amma gaskiya aikin da suka yi ba kowa zai yi ba. Ali Zainul Abidina ba mai nafilarsa a duniya, yawan nafilar da yake, ba mai kyautar sadakarsa. Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan sayyidina Ali Al-Hasan Husaini ne, Ali Zainul Abidina. Shi saboda ma yadda ake masa yabo, in zai baka kyauta ya fi ka haba haba. Tarahu idza ma jitahu mutahallilan ka annaka tu'dihi allazi anta sa'ilu huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu. Ya ke haka mai wani bai ke wasa shi ya ce kai walau falau lam yakun fi kaffi ghayr ruhihi la jada bihi ko la jada biha falyattaqillaha sa'ilu. Yace saboda tsabar kyautar sun ka zo biya ka kyauta ya fi ka haba haba, kai ka ce gaman kai ne ka kawo masa, zaka bashi ne ba zai baka ne ba, amma ya fi ka haba haba. An gane ko? Yawwa, in ka gan shi za ka gan shi ne mutahallina mai fara'a da suke fuska, kuma zai baka kyauta. Shine kogin nan mai ambaliya. Duk Ali Zainal Abidina ya ce to ga kashedi da zaka zai baka komai ya kare sauran ruhinsa, an san ruhi ba cikin tafin hannunsa, wallahi da jalabi zai ba mutum kyauta. Kai kuma don Allah kai tsoron Allah kar ka roƙe shi, don Allah roƙon ka ƙyale shi, don zai baka ya rasa. Aga ai washi ya kai kirari, ya kai kirari ai ko. To dangin manzo ne a cikin jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sun yi iya abin da za su iya yi wajen neman su yi aikin da Allah zai yarda da shi. Kar dangantaka ga wani malami ko wani mutum mai addini ko ma'aikaci zai taimake ka, a'a. Duk wanda aikin sa ya jinkirta shi, nasabarsa za ta daga shi ba. Ai kaga dangantaka, kaga aiki ya daga Bilal, ya kaskantar da Abu Lahab dan wuta, saboda bai aiki ba, dan wuta ne halakakke. To ake so mutum ya zama aikinsa. Shi yasa ake fa ni'ma ajrul amilin, mar lada ladan masu aiki. Aiki ake so kai. Shi yasa aka ce sau da yawa lokacin za su muna samun wasu matsaloli, amma imam na ji karan jiya kai wani nasiha mai tsada gaskiya da asuba, shi Imam Mala Awal. Wato mutum zai zo masallaci, da ya zo masallaci kai ce to wasu minti ɗaya yayi sallah, sai tsaya yana jira minti ɗaya cika. Da Allah wannan ya kyauta kansa, me ya kamata ya yi? A ya zauna kuma ba lokacin an yi da nafila ba. Yi nafila, ka ɗaga ka shiga nafila idan lokacin ana nafila kenan misali. Idan liman ya wuce ka yanke, ka samu niyya ai ko?
Kaji wanda kwata-kwata ya tsaya yana jiran time ya cika. Ina san mutane ko ba samu yanzu. Sai a bakin masallaci ne ta haska motocila. Lokaci fa yayi. Kuna karatu misali. Da lokacin ko da raka'a ɗaya, kamar yadda liman ya faɗa, ba na ɓata ji ba, ya ce in ya ƙulla raka'a kace ka sako. In ko dama maktuba ce, dama ba zai ma ɗora ba. Ba zai ma fara ba. Ina jin da asuba kike wannan ba shekaran jiya. Bayan ne mai muhimmanci, yana da mutane suna da wannan abubuwan da sakaci akai. Kana zuwa masallaci gaba da haƙƙin masallaci. Annabi sallama ya ce zamani zai zo, in zamanin ya zo mutum zai wuce masallaci bai ratsa yana nafila ba. Zamanin ya kusa ko? Haka ya faɗa. Yana cikin alamatu sa'a sugura. Wani malami ya ce kusan more than 90% ya faru. Na alama sugura ba? Kusan 90% ya faru. Akwai irin kasuwancin mata. Ba sa yi ne? Wata subhanallah. Dama ya ce Annabi sallallahu ya faɗi hadisi cewa alamar tashin kiyama shine at-taslimu bil ma'rifa wa tijaratul mar'a hatta tu'ina al mar'atu zawjaha. Taslimu bil ma'rifa shine zaka yi sallama mutum amma sai ka san a ina yake. Wannan kan namu ne ko ba namu ba? Wannan kan ban gane masa ba. To alamar tashin duniya ne wallahi, mutum ya shiga uku. In dai musulmi ne, me yana ganin tambaya ina yake? Namu ne ko waye na ko waye ba naku ba? Shi ne sai bil ma'rifa, ka san shi. Wannan kan mai wannan kan namu ne? Wannan ba to barka da wannan sallu zuwa. Ko kuma yanzu sami ku barkan ku dai. A'a, kai sallama. Tunda kaga alamar sai musulmi ne, to haƙƙin ka ne kai sallama. Rashin sallama bil ma'rifa, sallama bil ma'rifa tashin alamar tashin duniya ne. Sai kuma kasuwancin mata. Har za ta taimaki mijinta wajen cefanen gida. Zamanin zai zo. Ba abin da ba ta sayar a cikin gida. Tana suke da tana juye abin da tana bada bashi, tana adashi da wasu maza a waje. Ko? Suna hulɗa da mutane sosai. Yawwa, to irin wannan in alaman ya zo, tashin duniya ta zo ta kusa. Alama ce sugura. To kaga yana da kyau mutum musulmi ka masa kyawun zato. Haƙƙinka ne ka masa sallama, haƙƙin gaida marar lafiya, ba sai ka san waye ba. Wani in an ce masa ba wani ba lafiya, to zai je don wani ne ba lafiya. In ya zo dab da asibiti ake an sallame sai juya. To ina haƙƙin gaida marar lafiya kansa? Bai ba da haƙƙi ba, rashin sani. Wanda ya gaida marar lafiya da safe har al'asar, mala'iku suna masa addu'a, roƙa masa gafara. Wanda ya gaida mara lafiya da yamma har gari ya waye, mala'iku suna roƙa masa gafara. Hadisi ne ingantacce. Muna barin lada mai yawa wallahi wajen gaida mara lafiya. In ka je kuma akwai ladubban gaishe, akwai addu'a cikin Hisnul Muslim, zaka karanta su bakwai. Yace in dai mutumin nan ba yana gargara bane, zai tashi. Haka ya faɗa cikin hadisin Tirmidhi ne. Yana faɗa game da cikin Hisnul Muslim kawo wannan addu'a din. Addu'a ladubban kuma in ka je gaida mara lafiya ka sa masa buri. Duk da hadisin bai inganta ba. Sa masa buri cewa da wani ayi Allah ne sauƙi za su labe ka a kwanan nan. Wani ma irin wannan ya fi naka ma. Ma ya dawo. Eh. Ya kuma na ji ma yawwa. Amma da ka zo wai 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 haka ciwo yake. Sai ka juya. Ka juya ka tafi. Ko ka fashe da kuka, ka fashe da kuka. Ka san akwai masu irin wannan abu. La ina tuna mutum sai dai Allah ya yafe masa. Lokacin muna jiran da daɗin nan yaje ɗaki ta kai shi. Ba fita wannan ɗaki ne. To amma yanzu mara lafiyar nan da yayi abu, ban san ko za ku laifinsa ba. A jiran ne nan ma abin ya daɗe. Gada wato gadaje huɗu na jere. Can ya rasu. Next ya rasu. Wannan ya rasu. Shi sai bai jira ya ce ya san za a jire. Ah, to mun ya ɗauko layi. Ya ce ya san dai wannan layi za a jire. To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu cikin musulunci. Eh, malam ya dawo? Okay, ba karatu malam suna Abuja. Farki da an gama ma taron ma ko? An kammala. Okay, sun dawo ma. To malam ya dawo, ka san kiɗan jikin ga shekaru. Dole masa uzuri. Oh, shi wa? Imam ne? Okay, to. Okay. Alhamdulillah. Allah ba da ladan aikin da aka yi. Allah ba da sakamako. An ji lafiya an dawo lafiya. Allah ba da sakamako. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.